Masu kallon mu a daidai wannan gaba, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan zaure ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da nufin ilmantar da ku, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe wanda na saba jaragama shirin. To a yau maudu'in da za mu yi duba a cikinsa a cikin wannan shiri shine tsare wato yara masu zanga-zanga da kuma makomar Najeriya. Shin ina mafita? An daɗe ana ta kace na ce koyaushe a kan abin da ya shafi 'yan arewa. An yi ta batutuwa daban-daban tun daga irin almajirai yara da ake kwashewa daga arewacin Najeriya a tafi da su zuwa kudanci, waɗansu ma har a sauya musu addinai da makamantansu, ba a yi wani abu a kai ba. An sha maganar yadda arewa take zaune kara zube da kuma irin wannan da aka tattara yara waɗanda ba su kai shekarun da ake gani ko kuma wasu daga cikinsu ba su kai shekarun da za a iya gurfanar da su ma a gaban kuliya ba, amma gashi ta tabbata har ama ana neman wasu maƙudan kuɗi daga wajensu. To za mu yi duba mu kalli irin wannan, shin akwai siyasa ce a cikin wannan koyaya? Akwai masana da ke ganin cewa time bomb, wato wani bomb ne da yake shirin tashi amma ko yau ko gobe bai tashi ba. Ya za a yi a kauce wannan bomb da ke fuskantar a barazanar tarwatsa arewacin Najeriya? Domin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci a ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, dan wato tafiya da gwani da Bahaushe ya ce mai daɗi. To a Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Malam Umar Gombe.
To madalla. A ta ina za ka fara mana shimfiɗa kan wannan al'amari da za mu iya cewa ya kusanta da hankalin kowa a ƙasar nan? Amma duk da dai an yayyafa ruwa yanzu, shugaban ƙasa ya yi magana, amma mu koma baya kaɗan in ji yadda ka kalli lokacin da aka bayyana waɗannan yara a gaban kotu.
To, alhamdulillah, ka san an ce duk lokacin da za ka ɗora tubali ka ɗora shi da manufar alkhairi. To, tubalin da aka ɗora an ɗora shi akan tubalin zalunci ne.
Tun farko.
Tun farko. Kama daga jami'an tsaro, shari'a da masu zartarwa da muka yi zaɓa sun zame mana yau annoba. Su ne azzalumanmu, su ne fir'aunoninmu.
To. Ina biye da kai.
To, su ne azzalumanmu, su ne fir'aunoninmu. Kuma ba abin da za mu ce a cikin wannan hali da muka tsinci kanmu sai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sai komawa ga Allah kawai.
Sai komawa ga Allah. Don da zarar ka ce waɗanda ka yadda da su ka ce su je su wakilce ka ko su jagorance ka, suka zo suka zama masu mulki, suka kafa mulkin ɗabutu, to tabbas irin wannan abu sai dai neman mafita a wurin Allah.
Haka ne.
Na farko yaran nan dai duk da yadda ake faɗa akan cajin da aka musu, babban ayar tambaya a nan shine na farko, su ne ainihin yaran da muka gani hotunansu a wurin zanga-zanga da tutar Rasha da a tsaye a gaban sojoji, ko kuma
Rasha. waɗansu ne daban?
Waɗansu ne daban. Kaga wannan da jami'an tsaro da hukumar shari'a da ita kanta kotu ba su tantance mana wannan ba. Kawai mun ga yara ƙanana da aka kamo, wadda idan ka duba statement ɗinsu, wasu sun taso daga filin ƙwallo ne, wasu ma kawai sun ga ana gudu sun gudu sun shiga gidan iyayensu. Ka san in ɗan sanda yana bin mutane ana gudu, to wanda ya shiga gida To shi gudun shi ya ƙare.
Eh, haka ne.
To shi suke bi su ɗauka.
Ko yana cikin masu laifin kila ko bai ci.
Wani ma aikansa aka yi ya je ya siyo ɗan abin da za a ci a gidan. An haɗa da shi, an kama, an tafi da shi. An zo an gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma abin kunya, abin mamaki, abin ban takaici shine wai ka duba wai shi kanshi ministan shari'a da ya karɓi shari'an ya kai ta wannan, shin bai duba waɗannan yara ban, bai tantance su ba ne, ko kuma a statement ɗinsu da suka rubuta 'yan sanda ba su ba da shekarunsu ba?
Ta.
Eh, ai wannan duka shine abin mai da hankali a kan shi. Sa'annan kuma shi kanshi alkalin da aka gudanar mishi da waɗannan yara a gaban shi, wasu sun yi jikoki da shi.
Ya yi jikoki da su.
Ya yi jikoki da su kai, ka gane ai. Irin waɗannan yaran 'yan shekara 7, 8, 10, 11, 12, 14, idan 'ya'yan shi ne zai yanke musu irin wannan shari'a?
Amma na ga maganar da wani lauya daga cikin masu kare gwamnati yake cewa babu ɗan ƙasa da shekara 18 a cikin yara.
E, bai da hankali ne ai. Don menene bai da hankali? Ya ga yara a gaban alkali?
Ana kallon su.
Kowa yana kallon su, ba wai a gaban talbishin ba ko a gizo-gizo. Ka gane ai. Ga su nan zahiran muraran, har ana ba su ruwa suna sha, har suna suma saboda yunwa da ishirwa. Da ma shi shi babban sufetin general ɗan sanda da yake cewa wai duk wasan kwaikwayo ne.
Da alama inda aka tsare sun ma
Idan ka yunwa ta cika, ka ji ishirwa, za ka zama hydrated, ka gane ai. Wannan ɗin ka zai yi collapse, ba abin da za ka iya yi. Kuma in an ce tashi mu tafi, ba za ka iya ka tashi ka tafi ɗin ba.
To wannan ya nuna kamar ba a kula da su a can inda aka tsare su wajen wata 2.
Kwarai da gaske, don ba a prison Don ba a prison aka tsare su ba. Idan ya ake cewa shugaban prison, controller na prison, zai ki ɗaukan yaran nan ya ce ba mu da wurin da za mu ajiye su, kuma gwamnati bata tanar da wurin da za mu ajiye su ko yadda za mu kula da su ko yadda za mu ci da su ba, ba mu da ƙwararru waɗanda za su kula da su ba, saboda haka ba za mu ɗauka ba, su ɗauke motocinsu na prison su mayar su ajiye, su bar yaran a hannun 'yan sanda. Ina dalilin da 'yan sanda kuma za su ci gaba da tsare su har tsawon wata 3? Kuma ina dalilin ma da
Wata 2 dai ko ya kai wata 3 tun August ne ko?
Wata 3 Kwana kwana 94 ne.
Haka ne, kusan wata 3, haka,
Ka gane ai. Sa'an nan kuma shi lauyan gwamnati shi bai duba ba ne cewa bai karanta charges ɗin da suwaye a gaban shi ba ne, ko kuma tsabar rashin shi ma bai karanta ba, ko fadanci ne yake yi ma ministan shari'a, ko kuma wani siyasa suke so su bullo da shi a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na nuna ƙiyayya ga mutanen arewa, cewa suna so su hambare shi kan juyin kan mulki. In wannan siyasar suke so su bullo da ita, ai da su fito fili kawai a san cewa siyasar za a buga ta, ka gane ai. Tunda sun sha faɗa lokacin da aka yi National Security Council meeting da su Dele Alake, ministan ma'adinai, sun fito sun gaya ma 'yan Najeriya, su Bayo Onanuga mai magana da yawan shugaba, duk sun fito sun gaya wa mutane 'yan Najeriya cewa wai ba zanga-zanga ba ne zai cire shugaban ƙasa, a akwati ake cire shugaban ƙasa ranar zaɓe. Su me yaɗa su da waɗannan yaran? Babu.
To an
Tunda yaran ma ba su, ina zuwa, yaran ma ba su ma kai shekarun ma da za su mallaki katin zaɓe ba.
Wasu daga cikin
So da su dukkan su.
Kusan duka.
Akwai ɗan shekara 18 zuwa 20 ne a cikin wadda kai ka gani, ko wadda ita gwamnati ko wadda alƙalin ya yi wannan? Ai ya kamata a ce hukuncin da za a yanke ma yaro daban, hukuncin da za a yanke ma babba daban. Kuma shi yaro yana da kotun shi, kuma yana da alƙalin shi mai irin hankalin shi, mai irin tunanin shi.
Haka ne.
Ka gane ai? Shi yasa kake gani wani lokaci irin ƙasashen Turai da suka waye, zaka ga yaro ya kai uban shi, wannan ya ce ya saya mishi abu, bai saya mishi ba. Alƙalin a wurin shari'an zai gaya ma baban cewa bai yi daidai ba, ba haka ake yi ba. Ka gane ai? Duk da ba shi da shi, ba excuse ba ne cewa ba zai wadatar da shi ba. Sai alƙalin ya cire dala 100 ko 200, sai ya ce a cikin kotun nan akwai wanda zai iya ma shi ma ya ƙara gudunmawa, sai ka ga an ƙara gudunmawa an bayar. Ka gane?
Muna gani.
Muna gani ana yi. To amma kawai kai alkali ka ce wai wasu tafi shekara a wannan naira miliyan goma goma ko a ci gaba da ajiye su, duk wanda yake so ya karɓi belin su naira miliyan 10. Ya mutanen da suka fito suna zanga-zanga, ba wai ina nufin yaran ba fa, yan Najeriya da suka fito suna zanga-zanga, suna jin yunwa, sun fada cikin talauci, a ce ka kama irin waɗannan 'ya'yansu, wai ka ce wai sai sun biya naira miliyan 10. In ka haɗa gidansu da gonar ubansu da suka gada, duk in ka haɗa ka sayar, ba za ta kai miliyan 10 ba. So da me za ka karɓi belinsu?
Babu.
Babu. Abinda 'yan Najeriya yanzu ya kamata su yi akan maganar zanga-zangan nan, ya kamata a rinka rubuta petition. Akwai kwamiti na
Takardun korafe-korafe kenan haka?
Kwarai kwa.
Zuwa ina?
Zuwa akwai kwamitin masallaci a wannan majalisa wadda ake sunan kwamiti din Public Complaint Committee.
Eh, akwai ma commission din ma ai.
Eh, akwai ma commission din.
Duk dai aka yi irin waɗannan.
Sa'annan kuma a tura ma NJC, a ita hukumar shari'a, wannan hukumar kotu. Ka gane ai.
Eh, shi ne ita kotuna gaba.
Eh, su sani cewa fa yin zanga-zanga fa ba cin amanar ƙasa ba ne, tunda su ma alƙalan muna gani suna yin zanga-zanga, muna gani ana yin zanga-zanga a kotu, har yajin aiki suna zuwa.
An ce ai ta lumana ake magana. Wannan kuma da yaran suka yi, an ce ba ta lumana ba ce.
Ta aka yi aka ce aka san yaran ne suka yi ba ta lumana ba? An kama su da kayan laifi ne? An kama su suna fasa shagon wani ne? Ko an kama su sun ɗauko ganima ne? Da gaya maka, yara ne da wasu sun fito daga filin ƙwallo, wasu an aike su, wasu suna zaune a majalisa ana hira. Kawai 'yan san rudududu, kawai kowa yana gudu, sun shiga gidan iyayensu, an ƙure musu gudu, an kama su. So irinsu ne wannan. Shine ya kamata a ce a rinka in ma zanga-zanga aka yi, zanga-zangar ta samu matsala, ka gane ai, ta samu irin wannan matsalan, to kamata ya a ce an yi bincike, wadda za a kama shi ne wadda ya ɗauko kayan ganima. Ka fahimta ai?
An kama dumu-dumu a hannunsa.
Dumu-dumu, amma babu shaida, babu komai, haka kurun a zo a yi wannan. To ya kamata a rubuta petition zuwa ga Chief Justice of the Federation.
Yanzu kama ka goyi baya a daina yin zanga-zangar kwata-kwata saboda ba hanya ce mai bullewa ba a riƙa rubuta takardu.
Zanga-zanga ba za a daina shi ba har abada.
Ok, to.
Kullum ana yin shi. Yanzu hakan nan da muke ɗakin taron nan, muna ɗakin zauren jaridan nan da muna wannan hiran, yanzu haka wasu suna nan a majalisa suna zanga-zangar.
To, ka wuce su a wajen.
Akwai wuri musamman da aka ware na yin zanga-zanga a birnin tarayya Abuja, kuma duka jihohin haka ne.
Ga Unity Fountain ɗin nan ma ai aka yi zanga.
So ba za a taɓa daina zanga-zanga ba, amma shine idan za a yi zanga-zanga, yara kar su shiga. In an ga yaro a mai a kore shi ya shiga gidan, ya koma gida. Zanga-zanga ya zama na mutane ne masu hankali daga shekara 18, 19, 20 zuwa 40.
masu hankali.
Ka gane ai? Su fito su yi zanga-zanga ta lumana, su nemi 'yancinsu, ka gane ai, su nemi hakkinsu. Ko ba su samu ba, sun faɗa da murya kuma an ji. Ka gane ai? Sun ba da a rubuce. Yanzu kudancin Najeriya yara ba su shiga ba. Yanzu a Plateau State da aka yi, ai yara ba su shiga ba. A Benue da aka yi, yara ba su shiga ba. So duk wanda zai tsara zanga-zanga ya raba zanga-zanga da yara, amma daina zanga-zanga Ba zai dainu ba saboda yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Sai radda aka cire a cikin kundin tsarin mulki.
Kuma ba za a cire ba sai har Madi ya bayyana.
Saboda 'yancin ɗan adam.
Sai 'yancin ɗan adam ne. Allah da ya halicce ka fa ya baka 'yancinka, kuma ya baka sharuɗa ta yadda za ka bi ka samu 'yancin naka, kuma ya tsara maka rayuwarka, ya tsara yadda ake shugabanci ba tare da zalunci ba.
Amma bayyana cewa su kansu waɗanda ake yi wa zanga-zangar a yau, ai su ma a baya sun yi wa waɗansu zanga-zangar.
Ka gane? To, ba ma sai mun je ta wurin ba, don kana ba da misali da su ma sun yi zanga-zanga, wani abin haushi ne, abin baƙin ciki ne da ma ba su san ma ba za su ma iya tuna abin da suka yi ɗan nan shekara shekara 8, shekara 10, Kwakwalwarsu ta toshe, ka gane ai, don ba mutane ne, ba shugabanni ba ne masu cikakken lafiya, masu cikakken muke zaɓa.
Saboda sun shiga madafun iko. Amma kamar hankali, kuɗin goro da
Ya dole mu yi kuɗin goro ai, dole mu yi kuɗin goro. Tsofaffi ne. Obasanjo a tsoho ya zama shugaban ƙasa, Buhari a tsoho ya zama shugaban ƙasa, Tinubu a tsoho ya zama shugaban ƙasa.
Amma an samu 'Yar'Adua da su Jonathan wanda da ɗan sauran ƙuruciyarsu suka hau mulki, in banda ma Maganar sojoji.
To ya gwamnatin tasu ta ƙare? Duka idan ka haɗa da ta Goodluck ɗin da wannan ɗin, ka bata a shekara 8, da Obasanjo da Buhari sun yi goma sha nawa?
Sai 16.
Kaga ba za ka haɗa ba. So har yanzu tsofaffin ke mulkanmu. So wannan shine magana. Kuma su ba su san cewa wannan ofishin da suke cikin shi da kujerar da suke zaune a kanta ba, kujerar mu ce, ofishin mu ne.
Kamar ya?
Saboda mu muka zaɓe su,
Ko kuka zaɓe su, ko kuka kai su dai kan kujerun nasu.
Eh, so mu ne za su, mu ne shugabannin su, ba su ne shugabannin mu ba.
Kamar yadda wasu suke cewa Akwai ma wani gwamna da aka taɓa yi da yake cewa shine chief servant.
Su wakilci ne za su mana kawai. To haka ɗin ai gaskiya ne. So ta ya za a yi wadda ka ce dala na zaɓe ka, ka wakilce ni, ya zo ya zame maka annoba? Kaga ba daidai ba ne. So it means kwakwalwarsu ba ta tunani sosai, ko ba ta da cikakken lafiyar da ma da za su iya mulkin Najeriya.
To, Honorable, bari mu nemo bakin zare, don wasu kan ce idan aka yi ta ɓarawo sai a yi ta mabisau, kuma mun ga shugaban ƙasa ya shigo cikin wannan al'amari, yana neman a yi wa waɗannan yara adalci. Za mu ga dai ina mafita take wajen kaucewa irin waɗannan al'amura nan gaba. Amma masu kallon mu, kafin haka bari mu tafi hutun a rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora tare da bakon namu. A dakace mu. To madalla, Mr. Jackson, muna godiya. Barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Da fatan kuma kuna biye da mu a cikin shirin na tattaunawa tare da bakonmu Honorable Habib Gajo. To Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
To yanzu wasu suna cewa akan daɗe ba a ji yabo daga bakinka ba akan gwamnatin APC, amma watakila wannan karan za ka yi. An ga shugaban ƙasa hankalinsa ya tashi Nan da nan ya ba da umarnin cewa a dakatar da wannan shari'a kuma a sallami waɗannan yara. Ka yaba da wannan mataki?
Eh, tabbas dole a yaba da wannan mataki. Dama ai shi wadda ka ce ya wakilce ka ko ya jagorance ka, ya kamata ya saurare ka.
Haka ne.
Da farko dai 'yan Najeriya sun fito gabar da yamma, kudu da arewa, da lauyoyi da ƙwararru da waɗanda ba lauyoyi ba da 'yan siyasa da kowa ya fito ya yi Allah wadai.
Wato dai kana so ka ce Matsin lamba ne kenan.
Matsin lamba ne mana, ka gane ai. Da gidajen rediyo da jarida da talbishin sun watsa, sun sa wannan ƙarfinsu gaba ɗaya a ɗaukan waɗannan labaran.
Shi ne ma ya mamaye ko
In ka je sada zumunta, Shi ne.
Shi ne.
So babu ta yadda za a yi, kuma babu abin da ake kira positive response, sai dai duk wanda za ka ji kawai negative response yake manna ma gwamnati. Ka gane ai?
So wato babu yabo.
Babu yabo. Ka gane ai? So abun ya tsorata su, ya tasar musu da hankali, wadda shi shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata a ce dama ya yi. Ka gane ai? Da ya ce an yafe musu, a sallame su, minista ta humanitarian ta je a yi rehabilitating ɗinsu, a gyara su, a musu tagomashi, a mai da su garuruwansu. To a yau da safe ne ko jiya da daddare ne, waɗansu labaru kuma masu karo da juna suna cewa wai mataimakin shugaban ƙasa ne ma da kanshi zai ɗauke su ya kai su. So kaga ta koma siyasa.
Ha, to wannan ba gatanci ba ne? An ga yadda aka yi ta ɗauko 'yan matan Chibok da sauransu da sauransu, waɗanda aka yi ta kai su fada shugaban ƙasa. Da wannan me ya bambanta shi da ba a ce akwai siyasa a can ba?
Eto ai shugaban ƙasa cewa ce minista da humanitarian.
Yanzu kuma sai mataimakin shugaban ƙasa ya shi.
Ya ce the minister of justice, attorney general should immediately drop charges.
Okay, drop
Drop charges against minors. Ka gane ai?
Haka.
Sa'an nan ya ce the Ministry of Humanitarian should take care of them. Ka fahimta ai? So taking care.
Haka mutum biyu aka
To ta ina shi kuma mataimakin shugaban kasa ya tsallako ya shiga? Kaga Siyasa ta gifta.
Kyautatawa ma. A mu ɗauka dai kyautatawar dai, tun da ai shugaba ne.
To
Kuma kila inda bai yi hakan ba, kuma wasu 'yan siyasan, ban ce kai ba, ku ce har yanzu kuma ba a damu ba.
To shi kenan. Eh, ai me yasa lokacin da ake zafin raɗaɗin yunwan da wahalan da ake wannan ɗin, me yasa shi mataimakin shugaban ƙasan bai zagaya arewacin Najeriya yana ba da haƙuri, yana ce ku ba mu lokaci za mu gyara, ko kuma ku kawo mana bukatunku mu duba mu haɗa da yadda za mu ga yadda za mu kwatanta shi da tattalin arzikin Najeriya mu gyara ba? Zuwa suka yi ma suna zagin mutane, har suna cewa sarakuna da malamai ma kujerar nan da kuke gani sayanta ne da kuɗina. Ko ba
A wannan jita-jita ake yadawa.
To Shikenan, jita-jita.
Eh, wasu an ce an ce ne kawai.
Ai ka san Duk abin da ya zo gidan labarai jita-jita ne. Saboda haka ni ma na ɗauke shi a jita-jita.
Ba mu ce duk abin da ya zo a gidan labarai.
To ai ka gane ai.
Ma'ana tsohon mataimakin shugaban kasa ya fito ya caccaki gwamnatin nan akan wannan, don haka yanzu kuma mataimakin shugaban kasa ya fito don ya nuna a gyara kuskuren nan, kuma kun ce an wuce gona da iri.
A'a, shi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, shi manufofin gwamnatin ne ya yi suka a kansu, kuma ya ce inda mu ne muka karɓi mulki da za mu yi abin da ya fi zama alheri ga tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya sun ya ce ya yi title din "What we can do better", not what Alhaji Atiku Abubakar can do better.
Atiku Abubakar, eh.
Bai ce what I can do better ba.
Ya ce What we can do better.
What we can do better.
Abin da za mu iya.
So kowane ɗan Najeriya Zai iya yi better than Tinubu. Abin da yake nufi, ai kankantar da shi yayi ai a iyo.
To ai siyasar kenan.
Wato ya mai da shi a tunanin waɗanda ake yi ma minus sun kira revolution, juyin mulki da waye-waye, ka gane ai. To ya sauka akan turbar ci gaban Najeriya, ya koma faɗa da ƙanana ƙananan yara. Shine Atiku yake cewa "What we can do better", ka gane ai.
To amma
So kowa zai iya yin abin da ya fi abin da gwamnatin APC ta yi.
Honorable, mu Mu kalli matsalolin arewan nan. Ana ta zanga-zanga kamar yadda ka faɗa, an daɗe ana zanga-zanga, ana kuma yi nan gaba kuma za a yi, ba za a daina ba. Amma yadda ake zanga-zanga a arewacin Najeriya fa ya sha bamban da yadda muke ganin zanga-zanga. Duk wannan ta'adi da barna da aka yi, za a ce ya sha a banza kenan, ba wadda za a hukunta?
Ah, to wa za ka hukunta? Na farko, Malam Umar, da aka ce za a yi zanga-zangan nan, wadda suka tsaro zanga-zangan nan ba su tsaro shi da manufar ta da husuma ko sata ko barna ba.
Da kyakkyawar manufa suka yi.
Da kyakkyawan manufa suka fito da shi. Amma malaman addini, sarakuna, masu faɗa aji suka rinka fitowa kafafen watsa labarai da sada zumunta, suka rinka ɗora mumbari suna cewa zanga-zangan nan kar a yi shi, idan an yi shi zai zama masifa. Suka rinka kwatanta zanga-zangar lumana ta zaman lafiya da neman 'yancin ɗan adam na ya rayu. Aka rinka danganta shi da waɗanda suke yin riot, 'yan tada husuma, ka gane ai, su ne rioters, 'yan tada husuma. Suka rinka danganta 'yan tada husuma na Libya, 'yan tada husuma na Yaman, 'yan tada husuma na Syria da dai sauransu. Me gamin mu da su? Larabawa su dama under martial law suke kusan shekara 60 da wani abu, ka gane ai. Mu kuma daga decree sai constitution, shine abin da
Menene martial law din?
Eh, dokar ta ɓaci. Su dama a kan dokar ta ɓaci suke, amma mu a nan Najeriya daga decree na mulkin soja Sai constitution na Najeriya.
sai kuma constitution. Na farar hula.
Yawa, so mu mun san yadda muke zanga-zangar mu. An yi zanga-zanga kala-kala a Najeriya wadda dukkansu babu wadda ya zama tashin hankali da fitina da sata da barna.
Sai wannan.
Sai a wannan da malamai da sarakuna da masu 'yan bani na iya da 'yan siyasa da suke danganta shi da sata da barna da rusa wadda ina zuwa mana, ai Wato baka san illar in kai kana tunanin abin da kake faɗa daidai ne, wani yana nan yana duba raunin maganar kaɗin, ka gane ai.
To amma ba abin da suka yi hasashen zai faru bane ya zo ya faru.
Bai kamata su yi da'awar cewa idan an yi za a yi barna ba, za a yi asarar rayuka, za a yi asarar dukiyoyi, yara za su ɗauki, matasa za su ɗauki advantage ɗin wannan abun su yi sata.
Eh, amma sun kafa
Su kuma ina zuwa mana, sai matasan sai suka ji abun da ba su sani ba ma a kenan.
Oho, sai aka koya musu.
Ai to kaga sun koya daga nan. So shi yasa aka ce in ba za ka faɗi alheri ba, ka yi shiru. Saboda ita magana tana da lugga lugga, ka gane yayi. Akwai luggar da baligi zai fahimta, akwai luggar da masani zai fahimta, akwai luggar da yaro zai fahimta. Kamar abin da ake cewa idan magana ko kalma idan ana fassara ta, ana fassara ta da abu uku ne. Wani da ƙwaƙwalwa yake fassara ta, wani da zuciya yake fassara ta, wani da abin da ya je yake fassara ta. Ka gane ai.
Shi.
Shi yasa ma mahaukaci da aka ce masa ka daina jifa fa yanzu, zai ce kun tuna mun.
Wa to irin shi ne, ka gane ai. Ya kamata a ce idan suna maganan nan, su yi magana da waɗanda suka shiryo zanga-zangar. Ku zo ku gaya mana ya kuka tsara, ta ina za a yi, ta ina za a fara, ta ina za a tsaya, ƙarfe nawa za a fara, ƙarfe nawa za a tashi.
Ba sai an shelanta a
Ba sai an shelanta ba. Ba za ku bar yara su shiga cikinku ba, ba za ku bar mata waɗanda ba su balaga ba su shiga cikinku, ba za ku bar a yi tsiraici ba, ba za ku bar a yi wannan ba.
Za a lalata kayan gwamnati.
Babu lalata kayan gwamnati, babu lalata kayan al'umma. Ka gane ai. Ba za ku bi hanyoyin da kasuwanni suke ba ko shaguna suke. Ka gane ai. Kuma in kun samu wuri guda nan za ku samu ku zauna, ku yi ɗan wa'adinku na wannan lokaci, ku tashi. Ka gane ai. Lokacin da muna yan makaranta, ai waƙoƙi ma muke sakawa
a wajen zanga-zanga.
A wurin zanga-zangar mu yi rawa, mu yi disco, mu sha ruwa, mu sha Fanta da Coca-Cola da ɗan Mirinda.
A yi muku jawabi ku tafi.
A mana lecture mu tafi. Ka gane ai. Haka muke yi. Idan malaman jami'a za su yi yajin aiki, mu muke shiga gaba. In za su yi zanga-zanga, mu muke shiga gaba, student ke shiga gaba. Amma yau sai muka ga wai ɗaliban ne ake kiransu fadar gwamnati, ana ba su kuɗaɗe, suna cewa wai kar a nemi 'yanci. To ta ina yaro ƙarami zai gane wannan abin da ake faɗa?
Amma ba su kuɗaɗen ma wannan zargi ne na mutane.
Har ma ba za a kula da Bari in gaya maka, kaga misali da na baka, idan muna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu uwar bari ya gani aka sallami yaran nan. Akwai wani mawaƙi a Najeriya ana ce mishi Fela Anikulapo Kuti.
Eh, sosai kuwa, marigayi.
Kowa ya san shi. Ya ce a Najeriya an wayi gari, ya ce rediyo yana magana a kai, jarida tana magana a kai, mutane suna magana a kai, al'umma suna magana a kai, ƙasashen waje suna magana a kai, wai menene Fela ya yi da aka kama shi? Kana ji ko?
Eh.
Sai aka ce ai Fela ya yi maganar gwamnati ne, Fela talk about government.
To.
So sai gwamnati ta kama shi. So wannan hayaniyar da aka yi din, sai gwamnatin sai ta saki Fela din. So shine wannan din tarihi ya sake maimaitawa cewa da gidajen rediyo da gidajen talabishin da al'umma da ko'ina da malaman addini da waye.
An yi ca.
An yi ca. Shine aka ce wai akan me ma ake wannan magana? Aka ce yara ne ƙanana aka kama, a sake su. Kaga ba so Eh, to tunda ka ce kan na siyasantar da abin ne, ai sai sa ban siyasantar da shi ba.
Ba dan Allah aka yi ba kenan. Shi yasa kaɗan shashafa kaɗan. Mu kalli bambancin shugabanninmu na siya. Yau ɗin nan ake zaɓen ƙasar Amurka, wanda ba za ka kwatanta su da Najeriya ba. Suna maganan shekara kusan 500 yanzu da dimokuraɗiyya, mu kuma muna maganan shekaru 30. Menene kake gani koko akwai meye bambancinmu ne? Menene abin da muka gaza yi ne da muka gaza kamo waɗannan mutane?
Ta yaya za mu kamo su?
Ba za mu kamo su ba.
Ai ba za mu kamo su ba. Su suna kamanta adalci, suna kwatanta amana, riƙe amana, suna da kwatanta tausayi, ba ma ga ɗan adam ba, hatta dabba suna tausaya mata. To sai ka samu shugabanninmu na Afirka da babu ruwansu da wannan. Ai wato wannan COVID-19 ɗin nan da aka yi, Umar, ya tona ma shugabannin Afirka asiri.
Da yawa.
Da yawa. A lokacin ne Duniya suka gane ba shugabanni muke da su a Afirka ba.
To, ta ina kenan?
Asibitocinmu, billahi lazi, bai kai matsayin asibitin bera a ƙasashen duniya ba.
To.
Wurin da muke yin nazari da waye-waye bai kai filin da ko ajin da 'yan kindergarten suke wasa ba.
To.
Ba san ya ake faɗa kindergarten da ya
Shi wannan da yake ba mu da irin waɗannan wasannin ma'ana.
'Yan yaye. Wato bai ma kai wurin 'yan yaye ba. Za ka ga ɗan yaye an yaye shi yana iya ya haɗa wannan da wannan da wannan da wannan, sai ka ga ya tada gida. To mu cibiyoyin nazarurrukan mu ma ba su ma kai haka ɗin ba.
Yan tatata kenan.
Motar ɗaukan marar lafiya, billahi lazi, ko katako ba za a ɗauka a kanta ba a ƙasar Turai. Wannan shine tonon asiri da tonon silili da aka yi ma ƙasashen Afirka a COVID-19. Kuma mu ne muke ɗaukan kuɗi muna bayarwa wai a zo a mana allura, kuma naira 70,000 da wani abu ko 80,000, wasu har 100,000 suka biya aka musu allura wai ta COVID. Muna da hankali kuwa?
To.
Idan ka koma ƙasashen Turai, su sun daɗe da hango wannan zamanin. Mu yanzu zamani na gaba ma ba mu hango shi ba, amma su har sun hango na gaban. Kuma wannan zamanin sun hango shi, shi suke kira New World Order. Akwai littattafai da yawa da yake maganar New World Order. Idan ka duba yadda ake kamfen yanzu a ƙasashen Turai, duka ana yi ne akan 'yancin ɗan adam. Na farko, abinda Democrat suke faɗa, 'yancin ɗan adam, kowa daidai ne, ko fari ne ko baƙi ne, kowa yana da 'yanci a Amerika ya zo ya nemi arziki ya samu ya yi abu. Ka gane ai?
Eh, sosai.
Kuma Amerika tana da 'yanci da za ta shiga kowace ƙasa ta takura ta, ta yaƙe ta, ta mulke ta, ta zalunce ta. Shi ma 'yanci ne irin na Yahudu. Ka gane ai? Idan ka dawo Republican, wadda su kansu ƙasarsu kawai suka sani, ka gane ai?
Gaskiya.
Su 'yancin ƙasarsu suka sani, su da patriotic da hardliners, ka gane ai?
Jam'iyyar Trump kenan.
Eh, jam'iyyar Trump. Ba ruwansu wai wai mace tana da 'yanci ta je ta zubar da ciki.
'Yan mazan jiya.
Zubar da ciki kisa ne.
So ba su yadda da
Ba su yarda da shi ba, ba su yarda auren jinsi ba, wai mace da mace su yi aure, namiji da namiji ya aure, ko kuma 'yancin luwaɗi da maɗigo. 'Yan Republican ba su yarda da shi ba. Sun ce rusa al'umma ne. In ba a aure mace da namiji, ina za a samu al'ummar da duniya za ta ci gaba?
al'ummar
Ka gane ai? Kuma ba su yarda da wai kuɗin Amerika ya je wata ƙasar sponsoring ta'addanci ba. Su a matsayinsu na ƙasar Amurka, idan suna so su yaƙe ka, za su yaƙe ka, ba su fito maka da 'yan ta'adda a ƙasar ka ba, ko su samu wata ƙasa maƙociyarka su yaƙe ka ba, kamar yadda suka nemi Nijar su yaƙe mu. Ka gane ai?
Kamar da
yadda su yi amfani da Najeriya su yaƙi Nijar. Ka gane ai? Kamar yadda suke yi a Ukraine da Rasha, kamar yadda suke yi da Gaza da Palestine. Kaga duk wannan munafurci ne na Democrat. Ka gane ai? Su manufofi suke duba, suna duba foreign policy, suna duba wannan. Shi kuma abin da Trump yake cewa, wannan kuɗaɗen biliyoyin dalolin nan da ake ɗauka ana kai, ana sponsoring ta'addanci da shi, ana yaƙe-yaƙe da shi, me yasa ba za mu gyara hanyoyinmu da asibitocinmu da makarantunmu da suka lalace ba? Me yasa ba za mu tallafa ma manoma ba su samu kayan aiki na zamani, mu gyara musu hanyoyinsu da suke shiga gonarsu a cikin daji? Me yasa waɗannan kuɗaɗen ba za mu kawo su mu tare mutanen da suke yi mana ƙetare su zo su zame mana karuwai da 'yan shaye-shaye da masu sai da Mugayen makamai da miyagun ƙwayoyi, mu tare iyakarmu. Ka gane ai? Sa'an nan kuma me yasa ba za mu kashe kuɗinmu na mu ɗaukaka ƙasarmu ta zama ƙasa mai ƙarfi a duniya ba? Ka gane ai? Me yasa ba za mu sa ƙasarmu America ita ce farko ba? Shine ma'ananta fa, America first. Ka gane ai?
Haka Trump ya sha faɗa.
So amma kaga su Harris, su Biden, su Obama da Michelle Obama da suke taro mawaka da waye-waye, su duk maganan 'yancin rayuwanka, kana da 'yanci ka yi rayuwarka yadda kake so, kaga an ɗauke maka iliminka. Shine abin da New World Order yake wannan ɗin shi. Ka gane ai? Kuma mu ma a nan Najeriya yau abin da ya ɗauke mana hankali kenan. Yanzu a wannan gidan talabishin nan da muke wannan hira mai mahimmancin nan, in ka duba sai ka ga mutane kalilan ne suke kallon su. Amma idan ka je ka duba masu kallon zafafa wane ne, za ka ga kusan mutum miliyan nawa suke kallon shi.
Wato dai sharholiya aka fi.
Yawa, yanzu nan matasanmu daga ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 rayi duk sun tafi gidan wasan ƙwallo, har caca ma suke yi a wasan ƙwallo. To matashin da tun ƙarfe 2 yana zaune yana kallon ƙwallo har ƙarfe 12 dare ko 11 na dare ko 10 na dare, ka gaya mini ina ya ga hankalin ma da zai yi tunanin yadda zai gina kanshi ma, balantana ya gina ƙasar shi. To abin da irin Amerika take so mu mu rinka yi, shi yasa suke kawo mana waɗannan shugabannin, tsofaffin shugabannin, suna yawo da 'yan alaye, suna yawo da 'yan sara suka.
Kar mu tsaya mu yi tunanin da ya kamata.
Kar mu tsaya mu yi tunanin da ya kamata. Kuma shugabanninmu sai a zare musu idanu. Hukumar zaɓenmu a kira ta Ingila, Amurka, a zare mata idanu. Ka gane ai? Ayyo mana naɗi daga can a kawo, ko mun zaɓa ko ba mu zaɓa ba, su sun riga sun zaɓan mana.
Yanzu a hasashenka, da yake lokaci ya fara kure mana, za a iya an fara hasashen wanda zai iya lashe zaɓen?
Eh, kowa a duk a cikinsu suna iya, kowa yana iya lashe zaɓe, saboda a yanzu haka da ake kira early vote, saboda su Amurkawa tsarin zaɓen su, za ka iya ka riga ka yanke hukunci, Malam Umar Gombe za ka zaɓa. Ka gane ai? Ba sai ka jira ma ranar zaɓen ba, kawai za ka je ka kada. Shine early voting. Wani kuma waɗanda ake kira undecided voters, su sai ƙarshe ranar zaɓen ne Za su fito, wadda su sai su ba su ma yanke shawara ba, ko suna ganin kai, Umar yana da gaskiya, Gajo yana da gaskiya, amma bari mu gani, bari mu ga
za su fito. ya
Umar zai gamsar da mu, ya Gajo zai gamsar da mu. Ka gane ai? Su ne suke jira ranar zaɓe, su ne ake kira undecided voters. Kuma undecided voters ɗin nan su ne wadda kake gani a jihohinsu ake wannan hayaniyan: Arizona, Pennsylvania da ya sunan ɗaya ƙasar
Georgia.
Georgia. Ka gane ai? Wadda su ne ake kira battle
field, don suke da electoral college.
Battleground. Yawa, ka gane ai? So kowa yana so ya samu ƙuri'a daga nan. Akwai waɗanda suna 48-48, wasu wannan tana 40, ita Harris tana 48, shi yana 47. Ka gane ai? So suna kan kan kan, amma ranar zaɓe, ko ana gobe zaɓe ko jajiberin zaɓe, alƙaluma za su nuna na cewa ga wadda zai iya lashe zaɓen.
Duk da kuma akwai waɗancan colleges ɗin da ake cewa kamar wasu tsangayoyi ne na zaɓe, wanda su za su ba yawan ƙuri'un da al'umma suka kaɗa ba, su kuma za su kalli yanayin ƙasa da ci gabanta su rinjayar da ɗan takara.
Amma yanzu Eh, ƙwarai kwa, wannan haka yake.
To amma kawai yanzu dai baka iya cewa ko Kamala ce Harris za ta yi abin nan ko shi.
Ato, ni dai ban ga yadda Electoral College za su yi favoring din ita Kamala Harris.
Oh, da wuya ko?
Babu.
Saboda makomar ƙasar na cikin haɗari.
Eh, saboda foreign policies ɗinta ba daidai ba ne, irin ba ta da ƙwarewa A diplomasiya, ka ji irin maganganun da take faɗa akan Ukraine da irin maganganun da take faɗa akan Iran, Palestine da Gaza.
Palestine, Gaza, eh.
Ka gane ai? So kaga wannan wata manufa ce da suke ta nunawa cewa Isra'ila tana da 'yancin ta kare kanta, amma waɗansu ƙasashe ba su da 'yancin su kare kansu. Ka gane ai? Kuma idan ka duba, suna neman ƙuri'ar baƙaƙe. Ka gane ai?
Haka.
Baƙaƙen mutane da Latinos, wadda su ne waɗanda suka fi yawa a mazauna Amurka. Ka fahimta ai? To suna nan suna wannan. To amma a ƙarƙashin Democrat ɗin ya suka ji? A zamanin Trump ya suka ji? Shine abin da ake faɗa yau. Sun fi samun jin daɗi da walwala da yin kasuwanci da zaman lafiya fiye da mulkin Democrat. Obama ya fi kowa koran baƙi a Amurka. Obama ya ba abin da Obama bai yi ba. Trump ya zo.
Amma yanzu Trump din ma ya ce zai kori baƙin fiye da yadda.
Eh, ai ba irin baƙin ka baƙi na ba ne ai.
Oho, to.
Ka gane ai? Baƙin da ya ce zai yi makatanga ne waɗanda suke kawo karuwanci da Safarar ƙwayoyi da iya shege.
Da iya shege.
Ka gane ai? Su ne yake magana a kansu, saboda ita ƙasar Amurka bata yadda kawai ka wanke farin hannunka ko baƙin hannunka ka shiga salin alun ba.
kawai ka shigo musu.
A'a, sun fi so ka shiga da ɗan kaurinka, ka nemi wani sana'a, ka koyi wani sana'a, kai ma ka buɗe naka. Kuma akwai wata manufa da ta Trump cewa za a rage ma, ya suke ce mishi, attajiri haraji. Ka gane ai? Saboda ya samu ya ɗauki talaka aiki. Ka gane ai?
Masha Allah.
Eh, ko kuma ƙananan kamfanonuwa da suke ƙarƙashin babban kamfani, in an rage mishi haraji, kaga su ma zai rage musu haraji, kaga kasuwanci zai bunƙasa.
To, masha Allah.
So wannan shi ne.
Honorable
Amma kowanne yana iya cin zaɓen, amma an fi kyautata zaton cewa Trump shi zai lashe zaɓen.
Na'am. To, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin saboda lokaci ya cin mana. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu daga farko har zuwa yanzu da muke shirin naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. A madadin bakon namu, Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, yayin da Mr. Emmanuel ya naɗi wannan shiri da kuma Jackson ya sada mu da ku, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ma'asalam, mu huta lafiya.